Mu zamanto masu yawan ambatansa safiya da marece, ba a mana iyaka a kayan lokaci ba. Sai kuma ayar da ta biyo baya, Allah madaukakin sarki yana ƙara nuna yadda yake ƙaunar mu da rahamarsa zamto.
وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Allahu Akbar. To, aya ta 41, Allah ya yi mana umarni, ya yi umarni ga masu imani cewa su zama masu yawan ambatansa. A aya ta 42 ya ce ambatan safiya da marece. Wani zai iya tunanin, to me yasa za a ce ta yi ma Allah Maɗaukakin sarki tasbihi, ya ta ambatansa? Sai Allah ya ce, huwa alladhi yusalli alaikum. Allah nan da ya ce kuna yawan ambatansa, kuna tsarkake shi, kuna girmama shi, shi ne dai wanda yake jin ƙayinku, yake muku rahama. A irin rahamar Ubangiji, awanni 2 baya a ɗazu muna tsananin zafin rana, amma zuwa yanzu kuma ta fara sauka. An fara shiga wani yanayi da yake sassautawa daga yanayin da muka fita daga ƙarfe 12:30, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 2:30. Kaga rahama ce ta Ubangiji. Ai wa ya'tani bima fihi salahukum. Allah yana shine kyakkyawan ƙarshe, shine rabauta da aljanna, rabauta da rahamar Ubangiji gobe alƙiyama. Jama'a, wannan rayuwar duniyar da muka gani, musamman a wannan ƙarnin da rayuwa ta yi wahala, rayuwa ta yi tsada. Ko ɗazu da rana wasu a gefe da wasu dattawa suna hira, suna cewa kwanon shinkafa 3,000. Kai, amma fa shinkafa ta fi ƙarfinmu, sai dai kallo. Don kai lissafi 3,000. 3,000 sau 10 nawa ne? Ah? 3,000 da nawa? Da 200. Kaddara ma 3,000. Sau 10 nawa ne? 30,000. Sau uku nawa ne? 90,000. Kaga dai wanda yake da mata biyu da 'ya'ya bakwai, a dafa, a ci daddare, a yi sahur, ai kwano ɗaya zai halaka. Ba zai isa ba. A dama, ai muna da wata tarbiyyar da akwai gyara a cikinta. Sai an dafa, sai an ci, sai an rage, sai an bar wa yara na anjima. Matanmu ya kamata su san da wannan, dama ba daidai ba ne. Wannan shi yake koya wa yara bumburanci. Yaro ya ta ci ba gaira ba dalili. Al'amarin yana da tsari. Kaga 90,000 a iya shinkafa, ba ice, ba manja, ba kabu zabuwa, babu dunkule, ba wake, ba ruwan da za a ɗora a dafa ta.
Mai wannan la'alla samunsa bai wuce 30,000 ɗin a wata ko 45,000 ba, kaga akwai aiki. Amma Allah yana mana irin wannan jarabawa ce, mu zama masu tunani, masu komawa zuwa gare shi, sai kuma ya sake dawo mana da rahamarsa. Allah, muna roƙon ka ji mu ka dawo mana da rahamarka ba don halinmu ba. To mala'iku da suke nema mana gafara shine mala ya ce, liyukhrijakum, dan Allah ya fitar da ku min adh-dhulumat, daga duhu. In an ce az-zulumat, duhun ma duhun duhu, to suna roƙon Allah ya fitar da mu daga wannan. Wane irin duhu ne mala'iku suke neman Allah ya fitar da mu daga gare shi? Mala ya ce, ai al'adatil jahiliyyar damima, su ne halaye, ɗabi'u wanda ake aiwatarwa a lokacin jahiliya waɗanda suke munana, wanda ba su da kyawu. To mala'iku suna roƙon Allah gafara akan irin waɗannan ɗabi'un, suna roƙon Allah ya hane mu ga wannan. Allah ya fitar da mu daga wannan al'adar ilan nuri, zuwa haske. Kamar suratul Baqara Allah yake cewa Allahu waliyul ladina, Allah shine kuma waɗanda suka imani. Kai bakka da ubangida da ka kama, da wa ka dogara? Yake jagorance ka ga wani abu, da wa ka dogara? Allah. Tsarin gwamnati, tsarin gwamnati wanda ba haka yake ba. Kalmar tagut shine kullu man ubida min dunillah wa huwa radin, sharaɗin kenan. Duk wanda aka bauta mar ba Allah ba, kuma ya yadda da wannan bautar, ya gamsu, ya amshi a bauta mar yana jin daɗi, wannan shine ɗagu. Amma kaga gwamnati bata ci a bauta mata ba. Ko kalmar da aka kira wanda ya gama digiri zai je bautar ƙasa, ai zai je hidimtawa wa, zai je hidimtawa ƙasa. Shi yasa ba za kuma ka gane hikima da fa'ida da amfanin wannan bautar ƙasar ba sai in ka je ka yi ta. Yana daga cikin kyawawan ayyukan da shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya ƙirƙira. Sakamakon wannan muna addu'a Allah ya sa ya tuba da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Gowon ya ƙirƙiri NYSC ne bayan yaƙin Biafra, sabida a lokacin an gina mummunan ƙabilanci da gaba a mutanen musamman yankin Iyamurai da aka gabza yaƙin Biafra da su. Ta ya za a kawar da wannan mummunar fahimtar da wannan gabar? Sai an samu cakuɗaɗɗeniya a tsakani. Shine a ƙa'ida sai a ɗauki na arewa sai a kai shi kudu, sai a ɗauki na kudu sai a kawo shi ina? Na arewa. Wannan ya jawo wanda zai zo arewa, labaran da ake ba shi a kan arewa sai ya zo sai ya ga ba haka ba. Shekara ta 2005 muka tafi bautar ƙasa, yau 19 kenan ko? Akwai Inyamurin da zuwansa Kano na farko kenan, kuma a lokacin da ɗumi-ɗumin shari'a shi yana shan giya. Labarin da aka bashi, in ya zo arewa ya zo Kano, ko alamar giyar aka gani a tare da shi ba a kama shi ba, za a kama shi ne a mar hukunci. Mun taso daga parade ground da asuba, muna tafiya sai ya raɓe ni. Wurin kwana 3 yana raɓana a samu dai a sake. Sai ke mun tambayoyi, yanzu mutum ya sha giya za a kashe shi, an ce a shari'a kaza, an ce a shari'a kaza, an ce a shari'a kaza. Saboda ya fara fahimtar abin da aka faɗa masa ba haka ba ne. Kaga da yawan su ai in sun zo ba sa komawa. Da yawa kan arzikinsu suke zuwa. Wannan tsarin sai ya taimaka wurin kawar da gaba da take tsakani da abin da ake da mu.
To Allah madaukakin sarki ya jingina lamarin wanda suka kafirta zuwa ga wayanda suke bautawa. Kaga wanda ake mar bauta ba Allah ba, shi ma baya iya amfanar da kansa da komai, ballantana ya amfanar da wani. Allah ya ce to wayannan ula'ika ashabun nar, su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun. Kuma wanda ya riƙe wani ba Allah ba, in ya shiga wuta ba shi da ranar fita, yana madawwami a cikin. Wallahi jama'a, mutane mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Allah, shirka ta dawo tsakankanin wayayyun da baka tunani. Da mata ne suke zuwa gun bokaye da wanda ba su waye ba. Yanzu wanda zai wanka kuni a masallaci a karanta Kitabut Tauhid, daga ya zo neman mulki ko neman aure ko wata buƙatarsa, za a gan shi a gaban boka. Abin ya zama ruwan dare a yau. Ko mutum ya haɗu da jinya, jinyar nan a yau misali malaria tana iya sa mutum sumbatu. Daga ka fara ɓare-ɓare sai a ce me ya same ka, sai a ce mayu ne sai kama shi. Daga ya kira sunan wani kuma sai a je a tsaya kansa da sanda a ce ya saushi. Ewa ne a ruwan sanyi tun duniya bata ji ba, bai kira sunan kowa ba sai kai, a yi abin nan kar ma wani ya ji. Sai wani ya lallabo sai ya wanka marmari ta baya, ku bar shi zai bayani ko ba zai yi ba. Jama'a, su aljanu me suke buƙata ne? Fitina, haɗa rigima. A lokacin da marar lafiya yake magana, yana magana da yawun shaiɗani ne. Da haka wannan bayan ya jawo wa mai jinya jinya, sannan ya haɗa sabuwar husuma kuma. Da haka abin ya zama 10 da 20. Jama'a, mu zama wayayyu, amma mu kiyayi kanmu da neman biyan buƙata a wurin wani ba Allah Maɗaukakin sarki. To annur, kalmar haske da mala'iku suke addu'a Allah ya fitar mu daga duhu ya kama zuwa ga haske. Mala ya ce hasken nan ai annizamul Islami, shine tsarin musulunci al-mustaqim, wanda yake tsayayye, al-la'iqu bil insan, tsarin da yayi daidai da ɗan adamtaka. Ka san duk abin da Allah ya shimfiɗa yayi daidai da hankali, yayi daidai da ɗan adam, amma abin da mutum ne ya shimfiɗa bai daidai da hankali ba. Bari ba misali, a musulunci in an zo fidda zakka ta kuɗi ko miliyan nawa ne, sai aka ce za ka kasa kashi nawa? 40, sai ka ba da kashi ɗaya. In kana da miliyan 40, zakkarta naira miliyan 1 ne. Idan naira miliyan 1 misali tana yin zakka, zakkarta naira 25,000 ne. Kowace miliyan 1 zakkarta 25,000 shine 1 over 40. Amma a Shi'a sai aka ce ba haka ba ne, kumusi za ka bayar. Za ka raba miliyan 40 ɗin nan gida biyar, nawa zai kama? Miliyan 8 shi za ka kawo malam. A 40 an ebi 8, saura nawa? Saura 32. Da Allah an musu ƙofa kuɗin, an musu kiɓi, eh? To kaga mu a tsarin musulunci da Annabi sallallahu alaihi ya tura Mu'azu bin Jabal ƙasar Yaman ya je ya karɓo zakka, sai ce iyyaka wa kara'ima amwalihim, ina ma ka shedi kar ka taɓa uwar garke. Duk dabbar da ta zama ta cika idanu ita ne uwar garke, irin da mai garke yana sha'awa yana so, kar ka taɓa, barmar kayansa. Ka gane a musulunci za a karɓi kayan naka ma rarrashinka ake yi. Kaga wannan tsarin shine daidai da hankali. Amma wancan ka ɗauko 1/5 na dukiya bai daidai da hankali ba. Tsarin da ya daidai da hankali, ka nemi aure ta hannun iyaye, ka ba da sadaki, a tare a shaida, a ci goro, a ɗaura aure.
Wannan shi ya daidai da hankali. Amma ba za ku ɗaura aure daga kai sai yarinya ka ba ta sadaki, za ku yi auren kwana 3, kuma in ta samu ciki na waye ɗan? Na waye? Saboda bai daidai da hankali ba, nata ne babu mai shi. Muna tafa tare? Duk tsarin da kaga ya saba hankali ba na musulunci ba ne. Duk tsarin da kaga ya yi daidai da hankalin ɗan adam, ya'ani hankali yana iya karɓansa, to wannan tsarin shine tsarin musulunci. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai tsananin rahama ne ga muminai fi duniya wal akhirah. Rahamar Ubangijin nan ga mumini tana samunsa a duniya kuma tana samunsa a lahira. Ai, rahiman bil mu'minin. To, ‘yan aljanna, in sun shiga aljanna, wace irin gaisuwa ne a tsakaninsu? Na'am, tahiyyatuhum.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Na'am.
وأعد لهم أجرا كريما.
Allahu Akbar. Mala'iku da suke mana addu'an neman gafara, muƙaddara Allah ma ya karɓi gafarar, Allah ya karɓi addu'ar, an gafarta mana. Kaga wanda aka gafarta mar, tsaka menene zai hana shi shiga aljanna? Iya mutuwa. To har an mutu, har an yi hisabi, yanzu kuma za a haɗu da Allah, za a shiga aljanna. Allah ya ce tahiyyatuhum minhu ta'ala, gaisuwa daga Ubangiji zuwa ga muminai, yawma yalqawnahu, ranar da masu imani za su haɗu da Allah. Salamun, ita ne aminci. Salam, salam, salam. Ai, amincin Allah ya tabbata a gare ku, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Amma shin Allah ne yake mana sallama da kansa? A'a, bilisanil mala'ika. Allah yana mana sallama ne ta harshen mala'iku. Yani Allah ya umarci mala'iku da wannan aikin, ai, suna yi mana sallama, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Kamar yadda mala'iku in an zo shiga aljanna suna cewa udkhuluha bisalamin, ku shiga da aminci. A yanzu misali, sai aka ce an je wurin wani taro, an taru an yi dandazo, za a buɗe gate da za a shiga, gun ya ishi kowa ya samu kujera a shiga a zauna, la'alla ma kuɗi za a raba. A ɗabi'ar ɗan adam, in an buɗe gate ɗin nan, da sanda, da maɗe, da yanga, kowa zai shiga? Eh? Da rububi da gudu, har wani ma ya ji rauni, wani ma ya je ya kurje, wani ma ya je ya karye. To ɗan adam a ɗabi'ar sauran san alkhairi yana da wannan ɗabi'ar. A aljanna dan kar mu yi wannan, sai ake cewa udkhuluha bisalam, ku shiga cikin aminci, ku shiga a cikin da hankali, aminina, kuna amintattu a wurin Allah. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a musu wannan Umar. Wa a'adda lahum ajran kariman. Mu'minan nan, Allah ya sa mu a cikinsu. Allah ya musu tanadi na lada mai girma, lada na karamci. In an ce lada mai girma na karamci, shine za a baka abin da ya fi ƙarfin abin da ka cancanta da shi. Allah ne mai wannan kyauta. Yau idan ka zo kammala jami'a, idan za ka samu first class, sai zama 0.1 ne ya rage ma, a ina za a ajiye ka? Second class upper. Ina fatan muna tafe. Mu gane fa 0.1 ba 0.9 ba ya hana mutum zuwa ga first class. Saboda nan ne miƙatinka, a nan za a baka, ba za a ƙara ma komai ba. Amma Allah kuma aljannarka, idan ka cancanci faɗin duniya sau 10, in Allah ya tashi baka sai ya baka faɗin duniya sau miliyan. Shine cewa rahmati wasi'at kulla shay, rahamarsa ta wadaci komai.
Yasa arzikin Allah ba ƙararre ba ne, haka kowa zai ci ya bashi. Allah ba mu na halaliya. Na'am. Mala ya ce huwal janna, wannan sakamakon shine aljanna bittiba'ihim awamira. Mu'mine za su samu gidan aljanna ƙarƙashin bin umarnin Allah. Jama'a mu ji wannan da kyau. Za ka samu aljanna ƙarƙashin bin umarnin Allah, ƙarƙashin saɓa wa zuciyarka. Amma duk wanda ya yi wa zuciyarsa ɗa'a ya saɓa wa Allah, to ba zai samu aljannar Ubangiji. Allah ka raba mu da sarrai. Wajtinabihim nawahihi, za su samu aljannar Allah ƙarƙashin nisantar dukkan abin da Allah ya hana. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Jama'a kun ji yadda sirrin ko na mana abin da su baya sirrin shiga aljanna. Gashi a wannan ayar. Duk wanda yake buƙatar sirrin shiga aljanna gashi a cikin suratul Naba'i. Wa amma man khafa maqama rabbih, Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaba ga Ubangijinsa, kana tuna ranar alkiyama da za a tsaya a yi hisabi. Kaga wanda yake jin tsoron Allah ba zai samu damar saba Allah. Sai Allah ya ce wa nahan nafsa anil hawa, mutum ya hana ran abin da ran take so, ran yana so, kaman zina, kaman neman mata, kaman zuwa hirar da ba gaira ba dalili, kamar mutum ya tara wayoyin 'yan mata ya ta hira, a kira wannan bazorar, a kira wannan daushen budurwar, a kira wannan sabuwar yankan raken, wai nishaɗi ake. Tsabar lalacewa ba sai mutum ya ce ma wai ai abokiya ta ce. Kai ka ji ɗan daudu. To ban da ɗan daudu wa mai abokantaka da mace? In ka ce mar yaya abokiyar ka, sai ce wai ai 'yar ajinmu ce, har ma an sake an saba. Kuma wani fa ajin ba su haɗu ba sai bayan yana da 'ya'ya bakwai a postgraduate. Ba su haɗu ba sai bayan ta aurar da 'ya, a hakan wai ta yi aboki, a hakan wai yayi abokiya. Kuma inda zai tsinci wanda shi ma ya kulle da matarsa abokai ne, dan Allah ransa zai daɗi. Kullum idan abu mummuna ne kana jingina shi zuwa ga kanka, a nan za ka fahimci abin yana da daɗi ko ba shi da. Allah Maɗaukakin sarki ya kare ku. Summa qawwa ta'ala nabiyahu ala tablighi risala. Mala ya ce sannan ayoyin da za su biyo baya suna bayani akan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafi Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin isar da saƙo, aka ba shi ƙwarin gwiwa. Mu lura, jami'an tsaro, duk mataki irin na tsaro, musamman masu ɗamara, ai in an fito da safe ana zuwa ai parade, ana zuwa a ƙame a gaban shugaba, a shiga assembly, a ƙame, a faɗi tsarin aiki, a ba da umarnin abin da za a yi, a faɗi al'ada da ethics na wannan aikin, a faɗi kuma abin da za ka kare mutuncinka da abin da in kai mutuncinka zai taɓu. A nan sai ga in an fito daga wannan shan shayin na safe, kowane irin ma'aikaci yana da ƙwarin gwiwa, sabili da mai ammar bayanai an ƙarfafe shi akan aikinsa. Kamar yadda ma'aikatu za ka sami sau ɗaya a sati akwai brief. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a nan sai Allah yake ƙarfafansa akan isar da wannan saƙon, wa hamlihi ala tablighiha ila nas, da kuma ƙarfafawar gwiwa wurin ɗaukar saƙon da isar da shi zuwa ga mutane. Saboda isar da saƙon Allah jama'a ba shi da sauƙi. Wallahi yanzu ne Allah ya kawo mana shi a sauƙi a masallaci, ga kafet, ga fanka, ga lantarki, ga kujera. Kujera ma ba ta katako ba, wace iri? Mai juyi. Kuma ga kushin yadda basir ba zai kama ka ba, ga cak soba, duk kana isar da saƙon Allah.
A zaune kuma lasfika tana kaiwa. Ga Salim yana yaɗawa intanet, faɗin duniya ana kalla. To manzo Allah fa yawo ya riƙa yi da ƙafa, gida-gida, lungu-lungu a wannan zafin. Zuwansa Ɗa'ifa da saƙo, da ya shiga gari ya yi wa'azi, sai aka nemo yara wawaye samari, sai aka ce ku bi shi, ku raka shi. Wannan ya zo ɓata addinin iyaye. Kaga sai suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da jifa, duk dan me? Ya je yin me? Ya je wa'azi. Da haka kai a yau jama'a muna faɗa wani laifi. Kana kallon laifin sai a ce wannan ya kamata kamar nasiha, sai a ce ba ruwana, kabarinsa daban nawa. To wallahi sai Allah ya kama ka. Kabarinku daban, amma an ɗora ma sai ka isar da wannan saƙon. Wajibi ne a kai. Ko a wurin salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ashabihi, ko wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wannan addu'ar da ake yi na neman tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo ta farkinsa, aka ce har zuwa ranar tashin alkiyama. Amma Allah sai ka zama cikin masu bin tafarkinsa. Ba iya sallah biyar ba, in ka ga umarni da kyakkyawa ka yi, in ka ga hani da mummuna ka hana, shine kai ma sai ka shiga cikin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'if, an zo Makka saboda isar da wa'azi, an daina sayar musu abinci, an daina saya a hannunsu, ba za a sai nasu ba, ba za a siyar musu ba, ba za a auri 'ya'yansu ba, ba za a aurar musu ba, ba za a yi mu'amalar ko gaisuwa da su ba. Daga sahabi ya zo gidansu ko wurin abokansa ko tsohuwar majalisarsu, yana zuwa in yi sallama sai a dare, sai wannan yayi nan, sai wannan yayi nan, sai wannan yayi nan, ga abin kyama ya zo. Amma sun daina isar da saƙon? Ba su daina ba. A ƙarƙashin wannan ƙin dainawar ne mu ma addinin Musulunci ya zo mana nan. Ai in ka danna ribas zuwa wasu shekaru ɗaruruwa a baya, ai mu ma nan duk sabon tuba ne. Ko ba gane ba? Eh? Mu ma nan duk sabon tuba ne. Kuma a danna ribas ka gani. Eh, a danna ribas. Eh. Sabida a'a, ba na tare da kai. In kuma ka fasa kwai a wannan babin, su ne masu ƙasar. Da Bahaushe da Fulatani a nan baƙo ne. Wata kabila ya kira, ba zan faɗi sunan ba, amma su ne masu ƙasar. Na fatan muna tafe. Yawwa, so da haka a irin wannan babin ba a jefowa da wannan layin. Amma dai magana shi ne, a yau ƙasar Hausa gaba ɗayanta addinin Musulunci an fara shi tun shekara 100n farko. Tun ɗari ta ɗaya. Ba mu da lokacin da za mu yi dogon analysis, amma da sarakuna, da attajirai, da wane da wane, da talakawa a arewacin Najeriya sun karɓi addini, ya zama addinin gari da kowa da kowa a shekara ta 600 hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 1440 da nawa? Da biyar, ka cire 600 a ciki. Da haka muna da shekara 845 da Musulunci ya samu gindin zama a arewacin Najeriya. Ashe an jima a cikin hidimar. To shi yasa sai ya zama mana riga, ya zama mana wando, ya zama mana al'ada, ya zama jiki, ya zama komai. Ko Bature da ya zo mulkin mallaka ya same mu da cikakkiyar gwamnati. Bature ya zo mulkin mallaka ya same mu da masaƙa, textile. Ana saƙa, muna noman auduga, ana saƙa yadin da za a yi riga, ya same mu da riga, da shakwara, Da jamfa da babban riga da rawani da hula, haka ya zo ya same mu. Amma 'yan uwanmu ya je ya same su da mai da ganye a gindi. Ni wace shekara ne aka yi jihar Jigawa da Yobe, Gombe, Taraba, wace shekara ne? 96 ko? A 1996 mun tafi wa'azin ƙasa a Jalingo, Taraba, birnin jihar da Taraba. Tana sabuwa, bata shekara da bata jiha ba. Duk gari in ka zaga za ga "Welcome to Taraba State." A kan hanyar mu mun bar Numan kafin mu je Jalingo, wallahi muka tsinci mutane da ganye a gindinsu, manya da ƙanana. Ba na manta wannan rana za mu tafi wa'azin ƙasa a 1996. Mu ko Bature zuwansa shekara 100 da kwabbai ya zo ya same mu da riga da wando da babban riga. Ya zo ya same mu da sarki da liman da alkali da malamin makaranta. An same mu da kotu, an same mu da kurkuku, an same mu da kundin tsari da ake gudanar da rayuwa. Wannan shine dalilin da ya jawo mama da muke mata takaici da bata mutu da la ilaha illallah ba, sarauniyar Ingila. Wannan ya jawo hankalinta gaba ɗaya kaɗai a ina? A arewacin Najeriya. Saboda 100% tsarin da suke kai na wasu al'adu da tsarin mulkin da suka zo nan lungun sai suka same mu a kai. Sai sa gashe mu ba jahilai ba ne, ba a cikin duhu muke ba. Shine zamanto duk tsarin, duk abin da ta zo yi hankalinta a nan shine lokacin da ta mutu. Za ga wanda suka san tarihi suna ta alhinin rasuwar sarauniyar Ingila. Sai na ga wani ya yi rubutu ya ce wannan a 'yan arewa aka yi mutuwa, mu bata shafe mu ba. Na ce ƙwarai kuwa, tunda mu mun san me ta mana. Da za a ba da mulkin ma, da shawarar su Sardauna ta yadda aka jinkirta ba da mulkin, aka ƙara mana shekara 5, saboda a lokacin in an bayar mutanenmu ba a yi karatu ba, ba lakwal, da haka zai zama madafan iko ba sa hannunmu. Ta sa a ƙara shekara 5, aka tura jama'ar mu aka je aka yi digiri, aka dawo. Da aka zo za a ba da mulkin sai aka baza jama'ar mu aka ba su madafan iko. Kaga sarauniya ko ai dole mata takaicin bata mutu da musulunci. Yanda ta ƙaunace mu, mun yi sha'awar a can ma a haɗe, duk da ba mu san yaya aka yi ba. Dan ta fito a ƙarshe tana yawo da ɗankwali tana rufewa gashin kanta. Ta ƙwaƙulo tarihi, ta ce ita jikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ta ba da cikakkiyar dama a Ingila, musulmai sun kafa makarantu, sun gina masallatayya, an ba su cikakken 'yanci. Wallahi ku jira zuwa gaba sai Ingila ta dawo hannun musulmai. Saboda yanzu masu anguwanni a cikin birnin Ingila da ƙauyuka da birane ana ce da su mayor, kamar mai anguwa kenan ko dagaci. Majority yanzu ka je dagatan du musulmai ne suke zama dagatai a cikin Ingila. Pasto na gani kwanan nan yana bayani hatsarin da suke fuskanta, ya ce Ingilan ma ta dawo hannun musulmai. Mayor, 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 musulman fa na nan da suka yi hijira suka je can suka zauna, amma ba Kiristan da ya tafi can. Shi da ya je can neman kuɗi ya kama da gidan rawa. Mu kuma ana sana'ar, ana musulunci, kuma ana musuluntarwa. Kai ba mayor ba, 'yan majalisa ta jiha, 'yan majalisar tarayya, akwai adadin musulmai masu yawan gaske a ciki. Kwanaki akwai wanda ta fito ta yi magana a kayin dokar hijabi, aka tabbatar da wannan dokar a Ingila. Musulma za ta je makaranta, za ta je ofis, za ta je kowace hidima da hijabinta. Addininta ne, wajibi ne a bata 'yanci, kuma aka bata. Amma mu ne a nan Najeriya sai aka fara kawo wai yarinya ba za ta shiga WAEC hall da hijabi ba a Najeriya. Sannan a wurin aiki nan ma ba za ta je da hijabi ba musulma, Sai dai ta gyara gashinta, ta fakin, ta sa barek, ta karkata ta. Amma mu ma yanzu wannan 'yancin ya zo mana. Allah ya saka masu ƙoƙari da alkhairi. To Allah madaukakin sarki yana ƙarfafan annabinsa sallallahu alaihi wasallam wurin isar da sako. Na ga lokaci ya cika ko? Da saura? Minti nawa? Na'am. Eh, ba fara kan lokaci. Bari mu karanta ko aya. Ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Allahu akbar. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lallai mu, wannan da Allah ya ce mu a nan, malamai suna ce da ita nunu ta'azim, nuni ce ta girmamawa. Manya in za su yi magana ba sa nuna alfahari su ce ai ni wane kaza. Ko mai martaba in zai bayani zai ce ma mu wa iyayen ƙasa, ba zai ce ni uban ƙasa ba, mu iyayen ƙasa. Haka tsarin yake. To a nan ma Allah da ya ce lallai mun aika ka shahidan, kana mai yin shaida a kayan sauran annabawa da suka zo cewa sun isar da saƙo. Wa mubashiran, kuma kana mai yin albishir, man saddaqaka, ga duk wanda ya gaskata saƙon da kake tafe da shi. Wattaba'aka, kana mai yin albishir da samun aljanna ga duk wanda ya bi ka, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Jama'a, dan ka ce la ilaha illallah, eh, ka shiga musulunci. Amma in ka miƙe ƙafafunka ka kwanta, babu aiki, ka gudanar da rayuwarka a haka, la ilaha illallah ba za ta taimake ka. Amma in yanzu ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ka faɗi ka mutu, la ilaha illallah za ta ma aiki don baka da kowane zunubi. Amma in ka zauna da iya la ilaha illallah, ba sallah, babu dukkanin ibada, to ka zama tarikus sala. Barin sallan nan ka zama mai saɓon Allah. Kamar kun ga akwai aƙidin da su in sun sami yaƙini, wai ana daina sallar ma ko? Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Al yaqin a nan shine zaka daina bautar Ubangiji lokacin da mutuwa ta zo maka. Amma ba wai kana raye, kai yanzu ka nutsu, ka kai wani matsayin da yarjejje ne a wurin Allah, yanzu ba sai ma ka ci gaba da sallah ba. Babu wannan a musulunci. Babu shi jama'a a musulunci. Allah ya rufe asiri. Na'am. Wattaba'aka wa amila saliha. Kana bishara da samun aljanna ga wanda ya bi ka ya aikata aiki na ƙwarai. Wa nadhiran, kuma kana mai gargaɗi, man kazzabaka, ga wanda ya ƙaryata ka, bin nari, cewa zai samu sakamako na wutar jahannam. Allah ya kiyashe. Wada'iyan ila Allah. Wada'iyan ila Allah, kuma kana mai kira zuwa ga addinin Allah. Ai ila ta'atihi, zuwa ga yi wa Allah da'a. Kaga duk wani magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma kullum yana kira ne zuwa ga yi wa Allah madaukakin sarki da'a. Wannan kiran da kake yi ba kai ne ka naɗa kanka da kanka ba, ba kai ne ka sa kanka ba, ba kai ka baiwa kanka umarni ba. A'a, bi idnihi, idni man? Da izinin Allah. Wannan wa'azin da Annabi ya yi da izinin Allah. Abin da muke yi umarni ne na Allah da ya ce a yi aikin da annabawa suka zo suka yi, a ɗora daga yadda suka tsaya. Wa sirajan, kuma kana a matsayin fitilla. Duk yadda ka ji an ce ma an kunna fitilla za ta yi aiki, wanda zai aiki da fitila a cikin me yake?
A duhu yake. Kafin ya kunna fitilar yana cikin duhu, in ya kunna fitilla ne zai samu hasken da zai ga gabansa, zai yi uzuri. To duk wanda ba musulunci yake yi ba, wallahi yana cikin duhu. A mu yanzu limamanmu na musulunci, mata nawa aka ce liman ya yi? Mata huɗu. Su masu tafa-tafa, mace nawa aka ce liman ya yi? Wani ɗaya, kar ya ƙara. Wani kuma a ƙa'idar wai tsabar shi mai bautar Allah ne, babu aure, ba zai aure ba. Ku dawo shimfiɗar mu ta farko. Tsarin musulunci shi ne tsarin Ubangiji, shi ya yi daidai da halittar ɗan adam. Yadda kake jin yunwa ka buƙaci abinci, haka gariza ta sha'awa take. Mace ba wai maganan biyan buƙata ba, wannan tsarin haka Allah ya tsara. Ɗaya ba zai ji daɗin zamantakewar rayuwar ba sai da ɗaya, sai da ɗaya. Kaga wannan tsarin Ubangiji kenan. To wannan hasken shine hasken musulunci. Muniran, ya ma'aikin Allah, mun aika ka, kai ne mai haskawa, kake haskawa mutane yadda za su bauta wa Allah su gudanar da rayuwa. Ai mislahu fil ihtida'i bihi, yanda kwatankwacin yanda kake shiryarwa shine kwatankwacin yanda mutum zai samu kansa a mummunan duhu, ta yadda zai haska fitilla ya samu nutsuwa yana kallon gabansa. To Allah ya ce wa bashiril mu'minin.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce kai bishara ga mu'minai, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da wani falala, daraja mai girma a wurin Allah, ita ne aljanna. Wala tuti'il kafirin.
ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Na'am.
ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah ya ce wala tuti'il kafirina, kar kai da'a ga kafirai, wal munafiqina, da munafikai. Kun san wannan rayuwar tamu, shi kafiri dama a bayyane yake, kamar halal da haram ne. Innal halala bayyinun wa innal harama wa bainahuma umurun mutashabihatun ko. To munafiki a zamantakewar ku ai shi mutashabihi ne. Ko ba gane mutashabihi ba? Ba za ku iya gane shi da garaje ba. Zai zo ma da kyakkyawar fuska, ya ma magana mai daɗi, la'alla ma ya illata wani wanda ba kwa yi, kuma ya koma wurin wancan, kai ma ya kai labarai ya illata ka. Wani ma a hidimar addini sai ga yana ta kutun gwila da haɗe-haɗe a addini fa. To Allah sai ya nuna mana duk wanda yake munafiki ne shi ba za a yi masa ɗa'a ba fi ma yukalifu shari'atak, in dai ya saba shari'ar Allah, to ba za a masa ɗa'a ba. Mu lura ko a wuraren aiki akwai oga da zai ba da umarni na wata almundahana da babakarizm akan dukiyar al'umma da karkatar da wani abu. Kai sai kana tunanin in ban yi oga ɗa'a ba zan samu matsala, zai mai da ni ƙauye, za a ƙi mun promotion. Duk lamarin na waye? Na Allah ne. To a nan fa ba za ka yi ɗa'a wurin lalata ƙasa ba, ba za ka yi ɗa'a wurin cutar da al'umma ba. Haka Allah ya faɗa. Wada azahum, duk wanda yake ƙoƙarin ya cutar da kai saboda baka bi shi ba, Allah ya ce la tujazihim alaihi. Kai in ka samu dama, wane ya ma kutun gwila, wane ya danne ka, wane ya zalunce ka, wane ya munafurce ka, yau ka samu dama, Allah sai ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kar karama. Kun ji kyakkyawar ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wala yu'athiru alayka fi amalika alladhi huwa tabligh. Munafurcin munafikai, kutun gwilar kafirai ba zai yi mummunan tasiri akan aikinka na isar da sako ba.
Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, fa huwa kafik, Allah nan ya wadatar da kai, wa kafa billahi wakila. Allah ya wadatar a matsayin wakili, mufawwadan ilaihi, wanda ake jingina lamari zuwa gare shi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kure Allah ya yafe mana. Ƙasar mu Najeriya mai tarin albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Allah shugabanninmu shiryayyu, Allah ka ƙara musu shiriya. Allah shugabanninmu da ba su san alƙiblar da suke fuskanta ba, Allah ka fuskantar da su kyakkyawar alƙibla. Allah ka cusa tausayin talakawa a zukatan shugabanninmu. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu. Allah wannan rayuwa da ta yi tsanani, Allah mun san lamari a gare ka yake, Allah ba mai sauƙaƙa mana sai kai. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka yayyafe mu da rahamarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.